Yanzu dai kallo ya koma sama, wata sabuwar takaddama ta ƙara samun gwamnatin Abba Kabir Yusuf, inda tuni ƙananan hukumomi suka je suka miƙa shi ƙara, inda suke mai nuna rashin amincewarsu da wani sabon salo da Abba Kabir Yusuf yake nema ya ɓullo musu da shi, wato na taɓa masu kuɗaɗensu na wato ƙananan hukumomi, inda yake so ya yi amfani da su wajejen yin gada. To amma sai dai wannan matsala ta kunno kai a wannan lokaci yanzu na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa Abba Kabir Yusuf a wannan lokaci ya fuskanci ƙalubale mai zafi, wanda a yanzu maganar da ake ciki a yanzu haka a wannan lokaci ƙananan hukumomi tuni suka miƙa shi kotu, inda kuma kotu ta yi gargaɗi mai zafi. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Tuni dai wato wakilan ƙananan hukumomi suka miƙa Abba Kabir Yusuf ƙara a kotu. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da aka ga wata takarda na yawo, inda da sa hannun wato ainihin su shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kano. Wannan dai ƙara da Abba Kabir Yusuf aka shigar da shi ba ta rasa nasaba da wato matsalolin da aka fuskanta na zarge-zargen da suke masa na cewa zai kwashe kuɗin ƙananan hukumomi zai je wata gada a jihar Kano, wadda kuma ita ce babban ƙalubalen da ya sa wa'innan ƙananan hukumomi suka haɗa kai suka miƙa gwamnatin Abba Kabir Yusuf ƙara a kotu. Tuni dai aka ga wannan takarda ta fito fili, inda ake ganin wato babban ƙalubalen da ake fuskanta, musamman ma a wannan lokaci da ake faruwa. Wato an ga Abba Kabir Yusuf dai a yanzu haka ya shiga tsaka mai wuya, wanda tuni ya tabbatar da wannan gada da yake so ya yi a hanyar ɗan Gudindi. Wannan dai gada da ake tunanin cewa Abba Kabir Yusuf zai yi, tuni dai daga ɓangaren 'yan adawa na jam'iyyar APC, wato ɓangaren su Musa Iliyasu Kwankwaso, tuni suka yi zargin cewa wa'innan kuɗaɗe da ake cewa za a yi gada da su, kuɗaɗen ƙananan hukumomi ne Abba Kabir Yusuf yake yunƙurin kwashewa, wato domin ya je wannan gada. Kuma tuni Musa Iliyasu Kwankwaso ya ba da wata shawara, inda yake magana cewa ƙananan hukumomin nan suna da matsaloli kuma suna da damuwoyi, musamman ma idan aka yi duba da cewa duk wasu aikace-aikace da za a yi, wato an fi yin su a cikin Kano, amma ba a kula da wato ƙananan hukumomi da ke gefen wato Kano, wanda na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin cewa ya kamata a ce in dai da gaske yake aikin, ya kamata a ce an samu gyararraki, musamman ma a wannan ɓangaren. Sai dai an yi mamakin yadda Abba Kabir Yusuf bai saurari irin wa'innan kalamai da ake faɗi ba, duk da dai an san cewa 'yan ɓangaren adawa su ne suke faɗin wa'innan kalamai. Tuni dai aka fara samun dambarwa, musamman ma da wannan bayan ta fitowar wannan takarda, inda ake ta ganin cewa Abba Kabir Yusuf ya kamata ya yi tunani da wannan ƙara da aka yi. Tuni dai Abba Kabir Yusuf yake ta fuskantar ƙalubale, ko yanzu ma haka dai akwai shari'ar da ake jiran yanke hukunci wadda take a kotun ƙoli, wadda ake shari'a tsakanin shi da Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin cewa dambarwa ta ƙara ƙamari, musamman ma ga Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano. Tuni dai ake ganin cewa ya kamata Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙarin yunƙurin cewa a samu gyara, musamman ma a ɓangaren wannan matsala ta kunno kai ta ɓangaren ƙananan hukumomi, domin kuwa matsala ce wadda ake ganin cewa ka iya shafar sa idan aka yi duba da irin yadda suka ɗauki abun da zafi. Tuni dai suka yi wannan haɗin kan domin su je su nuna rashin amincewarsu da wannan kuɗaɗe da yake so ya ɗiba ya yi amfani da su, musamman ma a wannan gada da yake yunƙurin so ya yi. Sai dai ana ganin cewa wannan dambarwa idan har ba ya kai zuciya nesa ba, lallai ka iya kawo mai tada ƙura. Tuni dai ake ganin cewa idan har ƙananan hukumomin nan ba su aminta ba, to wannan gada ba lallai ba ne ta tabbata. Shi yasa ake ganin cewa akwai tarin kuskure, musamman ma idan ya ce zai miƙe tsaye ya ce dole sai ya gabatar da wannan gada. Abin da ya jira a gani a wannan lokaci, shin ko a ji wace shari'a ce kotu ko kuma wani hukunci ne kotun za ta yanke. A yanzu dai kotun ta nuna cewa kada wani mahaluki ya sake ya taɓa ma wato 'yan ƙananan hukumomi wa'innan kuɗaɗe. Gargaɗin da ta yi na farko na wannan lokaci kenan. Abin jira a gani shine shin ko wannan dambarwa ya Abba Kabir Yusuf zai ƙare da ita. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu.